Ya ƙare a cika takardu kuma bai ba ku ya za ku yi, suna kallon kuma abin da ya tsara shi za ku yi. Wa shi ne haɗarinmu, dole ɗan uwa wallahi sai mun fahimci makitinsu. Yanzu maku misali guda ɗaya da Allah ya ba mu cikin shugabannin Nijar. Ba kowa ga abin da aka yi ba Tanja sai Mamadu abin kirki dole mun bebe shi. Allah shi kanshi ƙawata mishi. Ɗan uwa, wannan bawan Allah kowa ga fama da Turawa. Yanda an shekaru 3 da shekara 3 ce wai ku diba da wallahi da ido na nan shekara 20 ta wuce baya, da ido na a talabijin kin Nijar. Wani mai shugaba ne, minista ne, technicien ne, kuma ya san ilimin abun. Ya zo sai ke zai da tableau yake bayanin Nijar ba petrol, amma lokacin petrol kin abin za a nema a samu bai kawo bai rihi abin da aka nema asara ce za a yi, mai ilimi ne ba a haka sun ga mai Turawa ya yarda. Kuma technicien ne yake ga wa 'yan ƙasa ga wai a Nijar ba petrol, shirme ne, ko an samu ƙarya ce. Kaga minista ne wa, amma me bai aiki ilimin shi, wani bature ya bashi labari, wani bature ya sa shi gaba ga abin da za ku yi. Yanzu wani bawan Allah Tanja da ya zo, wani magana ya shore ta. Kaga yanzu da ya rihe kunnen shi ya je nemo me za a wani al'umma shi, yau kowa san Nijar yanda ake ci more petrol, irin abin da aka ci a yanzu, irin kuɗin da aka samu saboda shi, da irin kima da ƙasa ta samu saboda petrol, da irin kamfani da suke ma gaba. Yanzu har ana magana za a ɗauko tun daga can a kai har bakin ruwa. Wannan kanshi aikin dubu dubu nawa suka ƙaru da shi. Kaga wannan yayi aiki da abin da Allah bashi, yayi aiki da me zai wani al'umma shi, bai aiki ba da maganar Turawa. Inda maganar Turawa Allah ba zai ba. Muna fata Allah shi kan shiga ta mishi, kuma muna fata Allah ka mana irin su. Muna fata Allah ka mana irin su, kuma sa su ma yanzu Allah sa su gane sai abin da zai amfani al'ummar su, ba su wancan ba 'yan bankin duniya ko 'yan FMI. Haka muke su fata. Dan take ta mace gaba ɗaya, ita ba ci kuma ta mace gaba ɗaya. Muna musu fata Allah ya shirye da su, sa su gane makircin Turawa. Ɗan uwa, magana da ake yanzu, abu na biyu, wani ina magana da duk juna, kowa ta kanshi, kowa la ta kanshi, kowa ta kanshi wallahi. Saboda ɗan uwa, abin da ake magana a yau na magana tarbiyya, su suna maganar aihuwa ɗiya, yawan ɗiya, ba shi muke ta ba, ai kan maka aihu, da za a yi duniya an maka aihuwa, akwai masu aihuwa, ba shi ba ne yan uwa. Mu abin da muke diba a musulunce, hanyoyin da aka banda mai shuraren irin abin da yake wakana talabijin da rediyo, da magana da wani minista ya yi a cikin wata rediyo, abin da muke fuskanta haɗarin zina na ɗiyanmu. An hana, an ce kasi arme ya san 18. Wane mataki aka ɗauka kasi zina? Kuma wallahi mataki ake ɗauka na su yi zinar. Me ya matakin zina? An ba yarinya kafat, an mata allura kake ayu, duk abin da ake ka ayu, ki zina ki kare, wani ban so ki ayu. In wa me zai hana dama diya tana gudun zina ka a ce ta yi abin kunya? To yanzu an bata wata hanya daban, an mata kuma abin an fara da abin duk likitoci ko ina an ci abin kawai musu kin hauta ki ko ina mun yada, ko ina an kai likitoci, ai wane ne me za a yi a ba su wani maganin a waye musu kai in kan su ɗauki ciki ba su arme ba. To ba ɗauki ciki ba an wata zina. In wannan shi ma muke diba, muna diba mutuncin ɗiyanmu, har ba addininmu, ko bata aihu ba, wannan zina haɗari ce ga al'umma, kuma cin mutunci ne ga ɗiya mace. Shi muke dibawa, ku yi hankali, wala gobe kiyama ku ne a gaban Allah, wallahi masu gulai. Allah Allah ku tambaya. Diwa wannan iya cikin bacin tarbiyya al'umma. In wa ku diba su masu magana, yau ka je ka bincika, ka shiga online, ka shiga internet, ka ga nawa ne ɗiyan da babu arme zina a horon shi, nawa ne a Amurka, nawa ne a Alman, nawa ne a Swiss. Wata ƙasa 60 cikin 100 ɗiyan zina ne, ba su masu ma'aihuwa. Wata ƙasa kashi 40, Amurka 42% ba su san uwansu ba, ba arme. Haka ka samu mu koma. Haka samu koma. Wallahi wa wallahi hadari ne, wallahi. Mu muna diba mutuncin iyayenmu wallahi, ba ruwan siyasa wallahi, ba ruwan siyasa. Na diba addinin mu da mutuncin iyayenmu da addinin mu da hadarin zai biyo bayan al'umma kan wannan mas'ala ta zina ta zancen ɗiyan mutane. Zina ga ana zina gindi, an mata ga za ki an koya mata ilimi kun ka ta ciki, me ba so kun ka ta ciki ba zina ba. Kaga mai tsoron ta zina ma an ce lahiya lau biki aihuwa. Ki ta kayan ki shekara nawa. Dan wata baiwa Allah ta kira ni, wata yarinya ba ɗaya ba yi wallahi cewa malam ni wallahi ina kalasa kaza, baba na ce na baka na kaza, kuma ni sha'awa ta mun kai amma wata addu'a wadda zan yi mata addu'a. Da ce baiwar Allah, duk malamin da ya shi zaki addu'a, akwai addu'a jin yunwa? Ta ce a. Akwai ta kishirwa? Ta ce a. To wannan babu addu'a ta. Kurin ki arme, kurin shi da magana mun kurin. Allah, ƴan uwa, Allah shaida mu kurin, Allah shaida mu.
Allah shaida.
Kallahu, ko akwai alaƙa tsakanin yawan iyali, wato tara iyali, da kuma koma baya, musamman ta ɓangaren tattalin arziki?
Babu alaƙa, domin ƙasashe 19 da suka fi kowa yawan mutane a duniya ba wanda suke da talauci. Duk talakawa masu ƙarancin jama'a su ne talakawa, irin Nijar. Ba su fi yawan rabin Kano ba, amma suna cikin talauci. China kuma tana da mutum miliyan 1,000 da kusan miliyan 300, amma tana da arziki. India tana da sama da miliyan 1000, tana da arziki. America tana da wajen miliyan 400, tana da arziki. Japan tana da sama da miliyan 100.